إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan majalisi mai albarka, majalisi da dutsen tauhidi, majalisi na tsage tsakanin ƙarya da gaskiya, bambance tsakanin gaskiya da kuma ƙarya, tantance tsakanin shirka da bid'a, bambance tsakanin sunna da munafurci. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Yau rana ne da muka saba yin karatu a cikin littafin Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al-Am Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya da tsayuwa akan sunna. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A wancan sati mun yi bayani dangane da wato ainihin an-nazara sahiha wan nazara al-fasida dangane da rayuwa. Mun taba matsalolin rayuwa wanda malam ya kawo a cikin littafin. Sai insha Allah ta'ala za mu shiga al-faslul ashir, fasali na 10. Fasali ne kuma da dai magana fi ruqa wat tama'im. Zai yi magana akan neman tsari ta hanyar tofi, wat tama'im, da kuma matsayin layu da guru da rataya da kambu da ake ratayawa. Duk malam zai yi bayani akan su. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka tsare mu da ƙungiya da kungiyanci. Ka hana mu haɗa kai da ƴan ƙungiya da ƴan kungiyanci. Tsare mu da sharrin munafurci. Ka wanke zuciyar mu. Tabbatar da mu akan shiryarka. Ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ya datar da mu. Malam ya ce arruqa. Menene arruqa? Kun san ya gabata ba ku manta ba, a baya akwai babi da muka karanta akan as-sihir. Mun yi bayani akan sihiri da kashe-kashen sihiri, da yadda sihiri yake, da yadda yake fatattaka rayuwar dan adam. Kuma mun yi bayani akan sa, mun yi bayanin kashe-kashen sihirin ko? Ina ga har mun yi bayani akan maganin sihirin ma. Har mun ba da handout ma wanda yake yaya da kai ka hada maganin saboda ya zama tafiyar da kake tafiya ce ta sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yanda ake abun. Kuma an yi wani abun ya samu wani yayi magani. Duk mun yi magana akan wannan bambance bambance tsakanin maita da shi sihirin kansa, da kuma al'ainu, kambun baka da kambun ido, matsayinsa. Shin matsayin maita daidai yake da wannan al'ainu din ko ba daidai yake ba? Duk wancan bayanin ya riga ya gabata. Mun yi bayani akan al'ainu, wato al'ainul ajiba ko al'ajiba ko al'ainus summiya, sannan kuma al'ainul hasida. Duk wannan mun yi magana akai. So wanda yake neman ƙarin bayani na iya neman karatun da muka yi a baya wanda ya shafi bayani akan sihiri. Insha Allah ta'ala zaka samu bayani shafin kafin akan wannan. Kusan mun bayyana bayanai sosai akan wancan da kuma yin bayani yadda mutum zai yi maganin a shari'a. Allah ya datar da mu. To malam sai ya sake ɗauko mana wani sabon babi wanda zai magana ne akan arruqa, addu'o'i, amma ba wanda suka dace da sunna ba, da wanda suka dace da sunna yayi suke. Ina fata an gane.
Allah ya dace da mu, don ba kowane addu'a ba ne wanda mutum zai yi shi zai dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So kuma abin da muke so mu tafi akai shine tafiya akan sunna. Da abin da ya saba wa sunna, ko mutum waye shi, to za mu iya saba masa. Ba bijimin malami ba, ko waye shi, za mu bashi, mu ba ruwan mu da shi. Yawa, to amma in ya dace da sunna kuma, to wannan abu ne mai sauƙi, sai mu yi riko da shi insha Allah ta'ala. Malam ya ce arruqa jam'u ruqyatin, jam'i ne na wato ainihin tofi ko kace addu'o'i. To sai ya ce wahiya, tana nufi al'udhatu, shine neman tsari. Yayin da zaka yi wani addu'a ko ka yi wani tofi, wannan tofin zaka yi shi ne ƙarƙashin neman tsari, Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka akan wani abu wanda ya shafi ciwo, ko ya shafi wato ainihin jifa, ko ya shafi maita, ko ya shafi kambun baka, ko ya shafi hasada, ko ya shafi wani abu ne makamancin haka. To wannan malam ya ce shine abin da ake nufi da mene? Da wato ainihin arruqa. Sai ya ce arruqa hiya al'uzatu, ita ce wato ainihin neman tsari, allati yurqa biha, wanda ake yin tofi da ita wajen neman wannan tsari din, wanda me wannan neman tsarin yana yi ne biha, da wannan arruqya din, sahibul afati, wanda ya kasance a jikinsa wato ainihin akwai wani abu na cutarwa ko rashin lafiya. Yiwa rashin lafiya ne wanda ya bayyana, kaman malaria, kaman typhoid, wannan duka suna ƙarƙashin mene? Al'afat. Kaman cuta na maita, cuta na sihiri, duka wannan yana ƙarƙashin mene? Al'afat. To ka nemi tsarin Allah daga wannan, to shine ake kiransa da suna mene? Ar-ruqya. Malam ya ce shine kal humma, kaman a samu mutum yana fama da rashin lafiya, cin awayi gari yana fama da rashin lafiya, tsananin zazzaɓi yana damunsa, zai halatta ya nemi tsarin Allah daga wannan zazzaɓin. Ba wai dolen dole tsarin Allah sai idan mutum cutan aljani ya kama shi kafin ya nema ba. A'a, kana iya zuwa, magani ne, baka da lafiya, aka zo za a maka allura na malaria ko na typhoid, ka ce a baka ruwan allura, sai ka karanta Fatiha a ciki da niyan Allah ya tsare ka daga rashin lafiya. Karka ce a maganin asibiti ne. A'a, ko da maganin asibiti ne, babu laifi kai ruqya a ciki dan Allah ya baka lafiya. Babu inda annabi ya ce dole kawai sai mene, sai magungunan da ya magana su a bata sauda akan su kafin ake ruqya. An gane wannan? Magani ne na mura, mura ya kama ka, ka kasa gane, ka sha wancan, ka sha wannan, kana zuwa sai wani ya baka magani, aka baka Totilin ko aka baka Emzolyn, ka sha domin magani likita ya rubuta, ba na shaye shaye ba. Sai ka buɗe, in ka buɗe sai ka karanta Fatiha kafa bakwai, ka karanta Falaki, Nasi, da niyan Allah ya baka lafiya, saboda Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un. Sai ka karanta da niyan Allah ya baka lafiya, sai ka sha. Da ikon Allah, Allah na baka lafiya. Dr. Mustapha Mutawalla yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka yi rubutu akan magunguna na zamani da magunguna irin na habal. Yace akwai wani Basudani da ya taɓa samun wato ainihin alfaja a kayinsa ko asada na wato ainihin qadib ne wanda yake na fila, kamar irin ƙarfen fila waɗanda manyan injiniyoyi suke amfani da shi wajen gina wato ainihin gidan sama. Sai ya faɗo, sai ya buge shi akai. Da ya buge shi akai, sakamakon haka sai aka tattara shi, aka yi asibiti da shi, aka masa, aka kama jinya. Wannan jiyan sai ta kama matakin ya samu wani tsago a cikin kwakwalwansa. Sai aka wayi gari ga magunguna na asibiti an kawo, ga magunguna na kuma Islamic wanda ya kamata, muna nufin ibbun nabawi na annabi, wanda za a iya yiwa a samu suna magani irin na cutan da ya shafi irin wannan. To da aka zo aka samu Dr. Musa Mutawalla yake ba da labari, ya ce aka wayi gari wannan da aka kawo shi, wannan injiniya, sai ga to tun daga maganin asibiti, to me zai hana ya masa ruƙuya na shari'a, a yi tawassulan da wannan domin neman lafiya? Yace sai aka wayi gari duk maganin da zai sha, ya ce na kan sa shi ya karanta ayatul qur'aniyya domin samun waraka.
Yace ba a ɗauki lokaci ba, Allah madaukakin sarki ya warkar da mene, da fashewan kwakwalwan nashi, inda ya samu wannan fajuwa din. Har da ya koma asibiti suke tambayan sa, shin wayannan magunguna ne ko kuma akwai wani abu wanda ya a gefe wanda ya je yayi na aiki da aka masa kwakwalwan? Yace babu komi, iyaka kawai yana iya tuna akwai wani malami da ya hada shi da mene, ayoyin Qur'ani ake karantawa a cikin wannan magunguna ne, kuma na mene, na asibiti yake sha, kuma da ikon Allah, Allah ya bashi lafiya. Mahallin shahid shine kana iya samun paracetamol kayi addu'a akan sa da niyan Allah ya baka lafiya. Kana iya samun Cafenol kayi addu'a akan sa dan Allah ya baka lafiya. Ba dole sai habatu sauda ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da malamai suke magana kai, suka ce kalhumma, kaman mene, kaman abin da ya shafi zazzaɓi, wasar'i, da kuma wato ainihin faɗuwa, wanda ya samu kansa jinnu suna yadda shi, ko ya samu kai yana fama da cutan farfadiya, ana iya karanta masa Alqur'ani mai girma domin ya samu lafiya. Kuma da ikon Allah idan aka dace yana iya samun waraka. Amma wannan bai hana a masa magani na asibiti ba, hada tare da me, tare da ruqyar shar'iyya ba. Ina ba ta an gane. Illar shine malaman Islamic wanda ba su da ilimi su katange mutane akan wata cuta cewa ba da a je asibiti a nemi wannan maganin ba, a zo wajen su a nema. Kuma alhalin kai baka da ilimin bincike, baka san concoction na maganin ya za a sha ba. To kaga nan ne matsalar take. Saboda haka akwai buƙatar kenan ashe mu gane ba zallan magunguna wayannan su ne wayanda ake magana akan su, akan ka koma kansu za su iya warka ba. Su ma kansu maganin asibitin, wato normal salad da a sa maka na ruwa, kana iya yin tofi a jikinsa ne Allah ya baka lafiya. Ina fata an gane. Sawa'un na magani ne, allura ne, zai ka ce a baka ruwan allura. Lokacin da likita ya fasa, ka ce ba ni ruwan alluran, ya wurkuya kai tukunna. Karanta Fatiha kafa uku da niyan Allah ya baka lafiya. A zuke ruwan alluran a maka shi. Yanzu zaka samu waraka biyu ne, ga ƙarfin magani, ga kuma ƙarfin mene, addu'a na mene, na ayoyin Alqur'ani mai girma. Wannan babu laifi ya kai. Wannan dalilin na ƙarƙashin aradu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Malam ya ce wa gairi zalika min al-afat, da wa'anda ba wa'anda ba na cututtuka, wa yusammunaha al-azaim, ana kiransu da suna wato ainihin addu'o'i ko kuma neman tsari da addu'o'i wanda suka dace ko da shari'a ko da aka santa. Wa hiya ala nau'aini. To duk addu'o'i ko neman tsari wanda zaka yi ya kasu gida biyu ne. Akwai addu'a na neman tsari wanda ya kasance shari'a ta yadda da shi. Akwai addu'a na neman tsari wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Ina fata an gane. To dole ka yi hattara. Dole ka san a lokacin da matarka baka da lafiya, da ka ɗauke ta zaka kai ta gidan magani, ka san ina zaka kai ta. Ina fata an gane. Lokacin da ɗanka bai da lafiya, aka wayi gari ka dawo gida ka samu na suma, to yaya zaka yi? Ina zaka kai shi? Wajen wata bokanya a anguwanku mai ba da magani tana da aljanu? Baka da aƙida. Yayin da aka samu mace tana da jinnu tana ba da magani, ba a karɓan magani a wajenta. Ita ma addu'a ake mata, ruƙuya ake mata dan ta warke. Ita ma majinyaciya ne. Ya kamata ka san wannan. Wai jinnu ne suka lafke ta shekara 10 tana mene? Tana jinya, sai suka dage wai ta dinga ba da magani, ta je ta ɗebo wancan, ta nemo wannan. Ta yiwa jinnan nan malami ne, ta yiwa jahili ne. Sai ya zo ya haɗa ta da ba da magani. Kaga ita kanta majinyaciya ne. To kuma sai ka dinga tattara matanka, iyalinka, kana kaiwa gabanta. A'a, Qur'ani waraka ne. Saboda ka nemi warakan a jikin mene? A jikin Alqur'ani mai girma da ayoyin Alqur'ani mai girma. Da ku ji yadda Annabi yayi moni. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka duk mutumin da ke da jinnu yake ba da magani, ba a karɓar magani a wajensa. Duk matan da take da aljanu take ba da magani, ba a karɓar magani a wajenta. Kuna jin wannan? Babin aqida ne, kai hatara. Duk faston da ke ba da magani na jinnu ba a karɓar magani a wajensa. Amma ya halatta fasto ne yana ba da maganin malaria, sai aka ce ga wani gora ɗaya na sayarwa 500, yana maganin malaria, ka je ka saya, daidai ke da alluran da ya maka cikin asibiti. An gane? Ka rasa wajen wani musulmi, ka je ka saya wajensa ka sha, babu laifi akan wannan. Maganar da muke shine ya zo ya karanta maka talasimat, ba na sunna ba, ba na shari'a ba. Musulunci bai da wannan ba.
Kuma da ka ga jahilan musulman mu suna zuwa. So hakan ba wai tashin hankali ba ne, a'a, addinin mu ne bai yadda da haka ba. An gane? Kamar yadda Krista ke ɗaura cross a wuyansa da sunan an ratayewa Annabi Isa a matsayin fansa, mu kuma ba mu yadda an rataye shi ba, kuma annabinmu ne. Amma da ya rataya mun ce tashin hankali ne? To haka mu ma dan mun ce ba da a je wajen fasto a karɓi magani ba, ba tashin hankali ba ne, aqidan mu ne, addinin mu ne. Kar ka ce neman fitina ne, a'a, addinin mu ne, aqidan mu ne, haka ne. Kowa a bashi yayi aqida sai addinin sa. An gane wannan magana? Wannan kenan. Saboda haka sai malam ya ce annau'ul awwal, kaso na farko, ma kana khaliyan min shirki. Akwai kalan addu'o'i da neman tsari wanda suka kasance babu shirka a ciki. Kaman yaya? Shine malam ya ce bi ayyuqra'a alal maridi shay'un min alquran, a karanta wa mara lafiya wani abu na alqur'ani mai girma. Ba shi da lafiya, sai ka ce masa je ka karanta Fatiha. Inna da aqida to zai karanta kuma da ikon Allah zai yi tasiri. In bai da aqida sai ya ce maka Fatiha kuma dan kawo wani addu'a mana. Kana rena Fatiha ne? Eh, Ummul Qur'an ne, sab'un min al-masani ne, wal Qur'an al-azim. Saboda haka Fatiha ka karanta ta tawassulan, Allah zai baka lafiya. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ya samu kansa cikin jinya, ya kasa gane magani, an yi wancan, an yi wannan. Yace aka wayi gari kawai sai ya tafi aikin haji da umra. Da ya je aikin haji ya umra, ya ce sai ya zauna a Madina, ya dinga karanta Fatiha kafa bakwai a ruwan Zamzam na sha. Ilman da cewa Annabi ya ce Zamzam lima shuribala. Yace wallahi ba a wayi gari ba sai ga shaka wayi gari da ya dawo aka je aka bincika, cutan babu ita a jikinsa. Zamzam da Fatiha, Allah madaukakin sarki ya sa ya samu waraka. Saboda ka imanan in aka ce karanta Fatiha akwai waraka, ka karanta ka dogara ga Allah. Kar a ce maka karanta Fatiha kanka na ciwo, ka ce Fatiha kuma kawo wata. An gane wannan? To saboda haka ya ce au yu'awwadha bi asma'illahi wa sifatihi, ko mutum ya nemi tsari da sunan Allah da siffofin Allah, ana neman tsari da su a matsayin waraka. Fa haza mubahun, wannan ya halatta. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qarraqa, haqiqa annabi yayi ruqya, yayi ruqya. Akwai yaron da aka zo, annabi ya zo wucewa, maman yaron ta daga yaron, tace yana ci irin cin da ya wuce iyaka. Annabi ya kama shi yayi tofi a cikin bakinsa, da yayi addu'a ya ce bismillahi ukhruj aduwallah inni rasulullah. Ashe yaron yana da menene, suna ta ciyar da katon aljani ne, ashe ba sani ba. Sai ya zauna ya cinye taliya leda ɗaya, shi ƙaramin yaro ne. Ba ga ai ya girbe kai mala. Shine kana ta ciyar da katon aljani kawai. Yawa. Da shi yasa so da yawa idan mace tana jinya, matar mutum ko yarsa, sai aljani ya hauro sai ya ce ku dafa masa taliya, kar ku dafa wa matsiyaci. Duk abin da ya ce ku dafa masa, ku kawo akasinsa. Ya ce zai sha ti, a kawo ti da biredi. Sai ka ce to a je a nemo kunu ba siga. Duk abin da ya faɗa akasinsa za ka kawo. Yawa, kuma kar ka sake ka dinga ciyar da ɗan iska a gidanka. Ka masa addu'a kawai, a masa addu'a, a yi ruƙuya kawai sai ya fita. A nemo magunguna masu zafi, a yi ruƙuya a kansu, a sa masa ya fita. Ba wani maganan dogon hira, ba wani alheri cikin hira da aljani, babu shi. Da ya wuce in ba wa'azi ka masa ba. Ka zauna kana ta hira da shi yana ƙoƙarin haɗa rigima a familin ku. Wannan ba alheri ba ne. Ba wani alheri a cikin haka. In ka sake aljani sai ya tarwatsa kanku gaba ɗayan ku a familin ku. Ya ce a wance ne ta yi kulli gida ƙarƙashin fulan wance, kafin ku je har ya kulla ya saka dan haddasa fitina. Wance ma ita ta yi asiri ma wance, wance da bata da lafiya ai wance ne, wane ɗin nan da ya accident ai wane ne yake cikin maita. Haka dai ta hada husuma a tsakaninku, duk ya rikita dangin gaba ɗaya, familin duk ya sa ku a cikin haira. In kun waye gari ba ku da aqida sai ku shiga masifa. Allah ya sawake. Saboda haka mu yi hattara, mu yi hattara, mu kula da aqida mu. Wannan babin na da hatsari matukan gaske. Shine in ka samu kanka cikin damuwa, ina da ka fuskanta domin neman waraka? Dole ka kula sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace wa amara bir ruqyati wa ajazaha, annabi yayi umarni da ayi ruqya kuma ya halatta ta. Fa ana Auf ibn Malik radiyallahu anhu qal, ya ce kunna narqi fil jahiliyyati, ya ce mun kasance muna yin ruqya, muga ana addu'o'i a jahiliya.
Fa qulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, kaifa tara fi dhalika, me kake gani akan ruqyoyi da addu'o'i da neman tsari da muke yi a jahiliya? Fa qala, sai annabi ya ce musu, a'ridu ko uridu alayya ruqakum, ku bijiro mun da mene, da irin ruƙuyan da kuke yi. Fa ya ce la ba'asa bir ruqa ma lam takun shirkan, babu laifi akan ruqya inda babu shirka a ciki. Saboda ya halatta ka karanta Fatiha dan neman waraka, ka karanta tabbati yada dan neman waraka, maganan Allah ne. Ka karanta qul huwa dan neman waraka, maganan Allah ne. Ka karanta wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un rahmatul lil mu'minin domin neman waraka ne. Ka karanta wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira domin neman waraka. Duk ka karanta wannan. Ka karanta ayatul kursi a matsayin neman waraka, ka karanta qul huwa, falaki, nasi a matsayin neman waraka. Wannan babu laifi a kai, saboda annabi ya koyar da su. Ina fata an gane. Haka ka karanta bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Wannan gaya wa jini na wuce ne wajen fada da mene, da wato ainihin makiya Allah da kuma waɗanda suke bibiyan ka da sharri. Ka karanta so uku da safe, ka karanta so uku da yamma. Annabi ya ce Allah zai kare ka. Ɗaya daga cikin magabata ya kasance wata rana ce ya tura ƙofar ɗakinsa, sai ya sa kafa, yana sa kafa ya ce duhu na kunama na sahara sai ya sare shi a kafansa. Ya ce yana jin wannan saran sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sai ya riƙe wajen, sai ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Yace wallahi yanda ka san an yi ruwa an ɗauke, take Allah madaukakin sarki ya daga masa. Sadaka mu dogara ga Allah. Yayin da zaka yi addu'a kar ka sa shakka, ka dogara ga Allah. Ba mai kare ka sai Allah, ba wanda ya isa ya cutar da kai sai Allah, babu wanda ya isa ya wato ainihin iya tara dukkanin makiyan duniya akan ka kuma su yi tasiri akan ka. Wallahi tallahi Allah bai nufi ka da cutar da kai da wani abu, wala babu da zai same ka. Ina fata an gane. Sadakan kai imani da wannan zaka zauna lafiya. Allah ya samu dace. Qala Suyuti rahimahullah, Imam Suyuti ya ce wa qad ajma al ulama'u, ya ce malamai sun hadu ala jawazir ruqa, akan halaccin wannan ruqya, inda ijtima'i salasati shurutin. Amma ana bukatan da kai ruqya kai ma zaka iya. Karka ce dole sai malamin anguwanku, kar ka ce dole sai ustazun anguwanku. Ka je ka ɗauko shi, ustazu ba imani yake da shi bai zo yana dankwalan yarinya yau yana magana wai ruqya yake yi. Wannan fasikanci ne, fasikanci ne wannan. In riƙe ta da ayi, ka sa muharramanta su riƙe ta. In ba dole ba kar ka je kana dankwalan yar mutane. In ba haka ba, wata ran idan aljani ya jirge ka sai ma ruqya kai ma sosai. Yawa, in aljani ya doke kai mayar ma da bakin ka gefe, sai a hankali. Akwai wasu shekaru baya wani ustazu ya je garin yana rukuya mota, yana ta dankwalanta, aka zo aljani ya mangare shi, ya maida masa bakin sa gefe. Ina zaune aka kawo shi, aljani ya mayar masa da bakin sa gefe. Kai da kace rukuya, me ya hada ka da fasikanci? Ta yaya zaka zo mace na zuwa kanka, sha'awanta na hawa kanka? Ai wallahi in kai wasa aljani sai ya mai da kai majinyaci, saboda rukuya tana da alaka da imaninka. Ku yi hatara sosai. Akwai wanda zaka je minti ɗaya, minti ɗaya yana daka tsawa wa aljanin ya masa rukuya, minti ɗaya ya tafi. Akwai wanda za a kwana a tashi ya ce ina nan fa. Yawa yawa, yanayin imanin malami ne da kuma jarrabawan shi mai jinya. Ta yiwa mai jinyan baka san mushriki ba ne, ya je ya tsokana Allah ne, sai Allah ya jarabce shi. Saboda dole ne idan za a yi jinya akwai bukatan shi mai jinyan ya zama na taka tsantsan, ya kiyaye cin haramu, baya fasikanci, baya zina. Ina ba ta an gane. Kana malamin rukuya kuma kana zina, to kana dabda kiyamar ka ta tsaya. Yawa, ya zamo wanda za a yi wa jinyan ka masa nasiha, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, inda zargi a ransa ya cire. Dan Allah ya faɗa, inna zanna la yughni. Annabi ya ce iyyakum wazanna fa inna zanna akdhabul hadis. Dole sai ya cire wannan. Ka yardar da shi cewa ba wanda ya isa ya masa wani abu sai Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadli. Ka yadda da wannan, sai ka sa masa cewa annabi ya ce tuqradul fitani alal qulubi kal hasiri udan uda. Allah na kawo jarabawa, wannan jinya jarabawa ne, kar ka ta'allakantar da ita da wani. Amma babu laifi idan wani ya ce ka je zaka gani sai ya ma sihiri, to sihiri gaskiya ne. To kuma an samu ga a aradu sihir din, to ayi maganin sa.
Amma kar ka sa cewa ya isa ya maka wani abu ba tare da izinin Allah ba. Dogaro ga Allah hanya ce ta warware sihirin a matakin farko. Sanya zargi a cikin zuciyanka hanya ce da zai saka jima kana jinya. Wannan dole sai majinyaci ya gane. Abu na gaba, sai majinyacin ya kyautata alakansa da Allah, sai ya zama in laifi yayi wa Allah ya tuba. In ba ka ba, za ka jima kana ruƙuya, aljanin na nan daram. Mazinaciya ce tana zuwa wajen bokaye, sai ta je wajen wani boka, sai bokan ya kwanta da ita, sai aljani ya shiga jikinta. Kai kuma sai aka kawo ta maka ka mata ruƙuya. Mahaukacin wani gari ne kai? Ta tuba ne? Eh, shi yasa in kana ruƙuya kai hattara. So da yawa wani lokaci mutum zai zo ya ce a'a, 'yar uwansa ne ba lafiya, a'a, kaza ne, kaza ne. Eh, ka koma kana masa tambaya, ba zai faɗa ma gaskiya ba. Suka ce masa ya tattara mutanen sai tafi da su. Kai ma ba za ka iya shiga lamarin da zai zama ma bala'i ba. Mutum ya je ya tsokani Allah, bai tuba ba, shiƙumi ne, ya je ne ya cutar da wani mai addini, sai Allah ya mai da bala'in kansa. Kai kuma sai ka zo ka ce ka masa ruƙuya. Jarabawan idan Allah bai kawo ƙarshen ta ba, sai kaddaran ta hada da kai ba. Mummuna kaddara ce zaka shiga. Allah ya kiyaye. So amma farfagandan da shedanu suke yadawa kan cewa duk wani mai ruƙuya sai sun kama ɗansa, ko sai sun kama matansa, ko sai sun yi kaza, ko bai gamawa lafiya, ƙarya ne, ƙaryan jinnu ne. Kai tunani kaga, to kai yana iya yiwa shi a gidansa a samu matarsa tana da jinnu, ɗansa na da jinnu, ƙanwarsa tana da shi, mahaifiyarsu ma tana fama da shi. Kai ruƙuya kake yi? Kun yi shiru. A mutumin da Allah ya jarabce shi da wannan, matarsa tana da shi, ‘yarsa tana da shi, ƙanwarsa tana da shi, shi yana ruƙuya ne? Sai ga mutum ya ebo gida, duk gida ana jinya, kuma ko hadda ma Qur'ani bai da shi, ko tartila ma ba zai karanta daga Bakara Annasi ba. Shi me yayi wa aljanin ya shiga gidansa? Shi ruƙuya yake yi? Wannan tsoratarwa ne da jinnu suke saboda a rasa waɗanda za su dinga karanta wa mutane Qur'ani dan magani, jama'a su warke ta fuskan sunna. Saboda haka ustazu, ka dogara ga Allah. In har mutum bai iya ba ya zo, ka ji tsoron Allah, ka karanta masa Alqur'ani da niyan waraka, Allah ya kori aljanin. Kar ka sa a zuciyanka aljanin zai iya ma wani abu. Kana sa aljani zai iya ma wani abu, ya cika da yaki ya kaso 100, ya cika a 80, sauran 20. Ba a tsoron kowa sai Allah. Ina fata an gane. Amma ka kiyaye cin haramun. In ba haka ba, ta wala ba za ka gane lafiya ba. A wannan gaskiya ne ai. Eh, kuma ka tambaya ka ji wanda suka maida abun suna cin haramun din suna yi, ka tambayi ƙarshen su ka ji. So saboda haka dole ka yi taka tsantsan, kuma ka kula da addini, ka kula da riƙe iyayenka, ka dinga azkar, ka dinga sallah kan lokaci, ka dinga taimakon bayin Allah daidai iyawanka, ka dinga gaskiya, ka daina ƙarya, ka daina kwaram, ka daina ci da addini. Duk wayannan ka daina su. Saboda mene? Kan yanzu kai kana so ne ka zamo bawan Allah wanda azzalumai cikin aljanu idan kai addu'a yayi tasiri. An ji wannan? So wannan zai iya mai da kai likita insha Allah ta'ala na addini. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka akwai bukatan ka hada sharuɗa guda uku kafin ruqya ash-shar'iyya. Sharadi na farko, ruqyan da ka yi na shari'a, an takuna bi kalamillah, ya zamo da maganan Allah zaka yi. Aw bi asma'illahi wa sifati, ko kai da sunan Allah da sifofinsa. An gane? Ka karanta Alqur'ani mai girma, ka karanta Ya Hayyu Ya Qayyum da sunan Allah, Allah ya cire wannan aljanna. Amma ba a yi da wani yare sai da Larabci. An gane? Wa an takuna, sharadi na uku, wa an takuna bil lisanil arabi. Ana so ruqyar da ka yi wa matarka ko wa yarka ko wa kaninka ya kasance da Larabci. Kar ka zo ka zauna, yabo da godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, shine mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa, kai aljani fita. A mala, ina ba ta an gane. Dole ya kasance da mene? Karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kar ka zo kana Allah ka bata wannan sihiri, Allah ka bata wannan sihiri. A'a, inna Allah sayubtiluhu. Karanta aya. Ina fata an gane. Afata'atuna sihra wa antum tubsirun. Karanta aya da Larabci ba da Hausa ba. An gane? Kamar yadda ba a sallah da Hausa, ba a sallah da Fulatanci, ba a sallah da Kanuri, ba a sallah da Yarbanci, ba a sallah da mene, da Inugu. Duk wanda yayi Sallah da Inyamuranci bayi da sallah. A zo ka tsaya ka ce mene? Ka ce Allah mai girma, irin yadda wasu suke yi. Yawa, an samu wasu masu aƙida ta nan da Hausa suke yi. Wallahi baka da sallah. Ba inda Annabi ya ce ka je kai sallah da wani yare, babu. Haka kiran sallah da suna cewa Allah mai girma, Allah mai girma. A'a, ka kira da Larabci. Ba a kiran sallah da Hausa, ba a yin addu'a na ruƙuya ma wani da Hausa. An gane? Da Larabci za ka yi. In baka iya ba, ka ababin lalura sai a nemo wani sai yayi. In kai baka iya ba, shikenan. Amma ina faɗa, ina sake maimaitawa, ba daidai ba ne ya zamo baka da sana'a, sana'ar ka shine ruƙuya. Wannan kuma baya cikin aikin magabata. Magabata kowannen suna da sana'an yi, ba sa mai da ruƙuya a matsayin sana'a a wajensu, amma sukan taimaka wa al'umma sun shiga cikin fitina a yayin da ba za su iya ba. Saboda haka shi yasa abin da yake kan malaman sunna shine su koya muku yadda ake yi, ba wai su tallata muku kansu da shagon su ku zo ba. Kowa da mu shine iya ruƙuyan. In an rikice a gidansa yayi da kansa, in abin ya fi karfinsa sai ya nemi wanda yake ganin ya fi shi ilimi. Kowa so muke ya iya, da zaran ɗansa ya shiga wani yanayi ko aljani ya buge masa da, yayi ƙoƙari yayi da kansa. Ɗauko ayoyin ka karanta, sai ka yi da kanka. Wannan shine abin da shari'a ta koyar. Shari'a ba ta yadda wani ya zamo sana'arsa shine ruƙuya ba. Ba wannan, dole ka nemi sana'an yi. Kuna jin wannan magana? Wannan shine abin da shari'a ta koyar. Wannan shine aqida na Ahlus sunna, shine aqidar magabatan mu. Ba sa riƙar ruƙuya a matsayin sana'a. Ustazai, ruƙuya fa ba sana'a ba ne. Yawa, ruƙuya taimakon bayan Allah ake yi da shi. Saboda haka hakki ne akan kowa ya koya. In ma baka iya baka, wallahi ka koya. Saboda da yawa ƴan matan yau in ka kasa suka so 10, takwas masu jinnu ne. Yawa, sai dai mu ka fasa, sai dai mu ka yi auren ba. Ka sani akwai wanda ba aljanun ba sa tashi, jinnul ashik ne, bayi tashi sai an sa aure. Akwai wanda bayi tashi sai bayan auren ka ci amarci da kwana 3 ya zo ziyara. Eh, in kai matsoraci ne, a ranar taqumu duniya a ɗakin ka sosai. Yawa, akwai wanda baka taba sanin tana da jinnu sai ta zo naƙuda, sai ya zo wai ya zo za a musu aihuwa. Yawa, ga sunan iri iri fitintunu, ga sunan ratata, ga sunan. Yawa, akwai wanda kuma ba ma ka taba sanin tana da shi sai ta yi aihuwa biyu uku, sai aihuwa na huɗu kawai wai akwai wani jinnu tun na babansu ne na kakanni, wai yanzu ya kawo ziyara. Ku zo ku yi ta bala'i da shi, ruwan kanka duk sai ya kare, kuma gashi guduwa kai a islamiya baka tsaya ka gama ba. Shine to saboda haka ka riƙa first aid ka ajiye a gidanka, ka ajiye addu'o'i a gidanka, ka nemi magunguna na sunna ka ajiye. Yana tashi yi mata addu'a kawai, ba sai ka tsaya kana bata kanka lokaci ba, shikenan. Mun yi bayani akan kaifiya din yadda ake yi. Saboda haka dole ne addu'a ya kasance da mene? Da Larabci. An ji wannan? Ka'ida na uku, sharadi na uku shine wa ayyu utaqada, ana son mutum yayi kuduri. Yace kai wa ma yu'rafu ma'anahu, da abin da aka san ma'anansa, ya zamo an san ma'anan abin da kake faɗa. Ko da larabcin ne, in ka zo kana mene, Jibrilu, ifritu, ragaraga ya ilu, shedan, ba mu yadda da wannan ba, wannan shirka ne. Ya safsafa zun, sai ka tsallake ifritun, kaga wannan shirka ne wannan. Babban shirka wanda me yi da wanda ake masa duk mushrikai ne, matuƙar mutum ya sani. An gane wannan? So saboda haka wannan dole ya zamo an san ma'anan abin da kake faɗa. Kuna ji? Kar ka je wajen mutum ya ce maka yana amfani da aljanu, amma sai yayi nafila raka'a biyu sai ya kira aljanin da ayan Qur'ani da kul huwa zai kira shi. Wallahi bai halatta ba, bai halatta ba. Kawai sha'awaza ce irin ta shedanu. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka wajibi ne, kamar yadda nake faɗa a can, ka kiyaye, ka bincika, ka tabbatar wanda da ka masa jinya ya tuba in hankalinsa na jikinsa. Abu na farko kenan, ya tuba ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Tuban nan yakan sa mutum ya zauna lafiya. Akwai wata baiwar Allah da aka taba zuwa, ina ga kamar shekara ɗaya ne ma baya kaɗan, aka kawo ta, bata da lafiya ne, aka zo da a mata rukuya. Haka kawai ta makance, haka kawai ta makance. Suka zo da ita, an zo za a mata rukuya, suka kawo ta wajena. Da na zo sai nake tambayan dan uwanta, nake ce masa me ya faru?
Sai ya ce a ai haka kawai ne ta makance da sauransu, sun yago magunguna, sun yi waye. Na ce a ka faɗa min gaskiya, me ta yi? Yawa, in ba haka ba ka tattara ta ku yi gaba. Shine haka kawai kana zaune ka makance, kai akwai wani abu, ko ka tsokani Allah, ko kuma ka haɗu da wani mushriki, kai kuma baka yi addu'a ba da azkar ranan Allah madaukakin sarki ya jarabce ka. Na matsa masa, sai yake gaya mai gaskiya jarrabawa ne aka samu, mijinsu ne ya tashi zai yi aure. Ka san mata a yau da maganan kishi. Aka ta ziga ta har ta kama hanya ta je wani wajen hanshakin wani boka ta karɓo magani. Ya bata, ya kuma gaya mata kar ta kuskure ta saka a bayan ɗakin amarya. Tana zuwa da ta zo garin yaya, wannan abin sai ya fashe a hannunta. Ta je ta taba mai azkar, ta taba mai sallan dare, amaryan tana sallan dare. Shine yawa, ta taba mai addu'a, wallahu ya asimuka minan nas. Yawa, take sai idanunta ya mene, sai makanta ya zo. Na ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce amma dai an yi ta ƙoƙari an mata nasiha, kuma gashi dai tana gwada ta tuba. Na ce to kaga wannan ba da ni ba. A to gaskiya ne, Malam Usman. Yawa, na ce da ka tattara ta, zan taya ku addu'a, Allah ya kiyaye hanya, ta je ta tuba, Allah ya yafe mata. Yawa, dan tabbas bayan wannan baka san ko me ta yi ba, ta tsokana Allah ne. Ni kuma irin wannan bani sa kaina a ciki. Ya zauna yayi ta bani baki, na ce masa gaskiya kai haƙuri, ba abin da zan iya bayarwa, ko rukuyan ba zan iya yi ba. Yawa, ta jeran da ta abin nan ta dinga kuka a wajen. Na ce musu ku tattara ku tafi, tun daga Abuja suka zo. To akwai wani bawan Allah, ba sai na faɗi sunansa ba, yana da'awa haka lokacin ko lokacin iyaka na budo iyaka nasarin ya zo nan haka, nan ma muka dan saba da shi. To yana da alaka da su, yayi ta mata nasiha a lokacin da sauransu, sai suka sa sai ya kira ni. Sai kira ni yake mun bayani, ya ce lalle na zaunar da ita kuma na santar da ita, malam, ta fahimci kuskurenta, ta yi kaza, in dai da hali gaskiya kamata tunda sun ce a nan suke so, to da Allah kai ƙoƙari, dan Allah ka mata ruqya. Nace shikenan, su zo da ita, ba damuwa. Ya bani baki, suka zo da ita. Suka zo da ita, na yi mata ruqya a shar'iyya wanda ya dace da shari'a, na ɗauki magani na ba su, nace ki je ki yi, amma ina baki shawari, tunda Allah ya sa kina da hali, ki tafi umra, dan gaskiya kin zo kana Allah, ki je umra. Idan bai buɗe ba duk maganin da take yi, nace ki je umra, ta iya yiwa idan kika je ɗakin Ka'aba kika tsuguna gaba ga Allah, kika yi tuba taubatan nasuha, ta iya yiwa Allah madaukakin sarki ya buɗe miki idanunki. Ta ce wallahi insha Allah ta'ala za ta ji in Allah ya yarda, tunda tana da hali. Ka samu abin da ya bani mamaki, baiwar Allah na ba babu abin da ta rasa. Mijin nan yana da hali, ita kanta fa ba talaka bace, har plaza tana da shi a cikin Abuja. To me kuma ina ruwanki da wata kishiya fi sabila an ba fitina ba? Dama ana rikici akan mijin dan menene? Ba talauci ba ne? To asirinki a rufe sai me kuma? In ba mentality irin na matan mu ba, dan Allah fi sabilillahi. Ita kanta za ta iya biya wa kanta umuran da komi ta je ta yi. Ta ma dan bala'i wai ta tafi ba ta so ta zo. To me mijin za a dafa shi a cinye ne ko me? Oho. To ta je ta taba baiwar Allah mai azkar, ka gani. Yawa. Shikenan suka kama hanya suka tafi. Ta tafi umra, ka san ikon Allah, baiwar Allah nan tana kan hanya bata ƙara za Saudiya ba idanunta ya buɗe. Wallahi Allah na nan. Wallahi Allah na nan. Duk abin da ka sani, duk cutar wanda da ama, wallahi ka dogara ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahu ya'simuka minan nas. In kana laifi ka tuba taubatan nasuha. Wallahi duk abin da ake yi, wallahi Allah na kallon kowa. In gaskiya kake yi, wallahi Allah ya sani. In ƙarya kake yi, wallahi Allah ya sani. In wata manufa ne a zuciyarka, wallahi Allah ya sani. Duk abin da kake yi, wallahi tallahi Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun. Saboda haka wannan shine abin da ya faru da wannan baiwar Allah. Ina zaune sai ga kiran, suka ce malam ido ya buɗu. Wala bata karasa ba, Allah ya buɗe mata idanunta. Saboda haka nace mata to sai a kiyayi gaba, tace haba.
Ka san sunan wani karatun malam jiki magayi shi ne, na ce ai wannan malam ko ba aya ba hadisi, ko ba aya ba hadisi, ni da na ji ai magana ya kare. Ai wala ba wani boka kuma aje can a karata. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu dogara ga Allah. Wallahi Allah na nan yana kallon kowa, duk abin da kowa yake yi, kuma baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci, bacci bai dace da shi ba. Saboda haka duk al'amarin mu mu mika wa Allah. Duk abin da yayi zafi zai yi sanyi. Iza shtaddat in hallat. Duk abin da yayi tsanani zai yi sanyi. Kar ka takura kanka, kar ka yi ta damuwa, ka sama wa kanka sauƙi, ka nufaci lahira ka kawai. Yawa, kar ka damu da damuwan wani. Yi ƙoƙari ka gyara lahiranka, ka dogara ga Allah. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Malam ya ce ƙa'ida sharaɗi na uku, wa ayyu utaqada, ana buƙatan kowanne wani inda ka yi ruƙuya ka sa aqida a cikin kudirce a zuciyanka, annar ruqyata, lalle wannan ruqya, la tu'athiru bi zatiha, ba wai ruqyan ne da ta warkar da kai ba. A'a, waye mai warkarkan? Waye mai warkarwa? Wa idza maritu amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum? Akwai wani ne bayan Allah? Akwai wani bayan Allah? A ilahum ma Allah? Ba wani bayan Allah. Wallahi shine mai warkarwa. Ina fata an gane. Saboda ka karkace wai ni fa yanzu kaga idan ba janta masin aka mun ba, bana ganewa. A aqidar ka akwai matsala. Eh, malam Tijani, yawa da gyara. Karka ce a'a, ni fa idan ba na samu asalin amoxicillin ɗin nan bican ba. Kai malam, da gyara a cikin lamarinka. Ka ce a'a, shi nakan samu amoxicillin din bican, amma Allah madaukakin sarki ko ban sha bican ɗin ba shi ke ba da lafiya. Wannan shine aqida mai kyau. Kar ka dogara da cewa wannan allura mai ƙarfi shine wanda za a maka. A'a, allura mai ƙarfin nan bai isa ya baka lafiya. Wa ke ba da lafiya? Allah ne. To saboda haka kar ka zata wai wannan rukuyan da ka yi, kai ta buɗe baki aljani sai ya fita. Ba wannan ne zai cire aljani ba. Waye zai kori aljanin? Allah. Sai ka sa wannan a cikin aqidar ka, wanda ake masa sai ya saka, kai mai rukuyan sai ka saka. An gane wannan? Bal bi taqdirillahi ta'ala, wannan na zuwa ne da kaddaran Allah. Zaka iya yi, Allah sai mene? Sai ya jarabce ku dan ya gani za ku yi imani ko ba za ku yi imani ba. Sai ya sa a lokacin aljanin ba zai tafi ba, sai a yi ta bugawa. Jarabawa ce. Allah dai haka ne dan ya jarabbi mai marar lafiya, zai iya rasuwa, sai Allah ya sa shi aljanna sakamakon wannan. Kar ka ce dole in da ka ba da magani wai maganin ka na da ƙarfi, kai garanti ne. A'a, ai ba ni garanti sai Allah. Ai garanti a hannunka yake? Ka koyi ladabin magana da Allah. In mutum ya zo neman magani wajenka, kar ka ɗauki wannan wai dan da ka yi kasuwa kana ce masa garanti ne. A'a, garanti ga wajen Allah yake. Ka ce masa ka sha, ka dogara ga Allah. In ya matsa sai ka bashi garanti, ka ce ya je gaba, Allah zai kawo wani. Kai dai baka da garanti, Allah ne kadai mai wannan garanti din. Ko nawa zai baka, ka kuma ji tsoron Allah. Wannan shine. An gane wannan? Wannan kenan. Wallahi kaga wannan tarbiyyan, ka san muna buƙatar masu ruƙuya su san tarbiyya na addini akan yadda ake yin ruƙuya na addinin musulunci. In ba haka ba, 'yan jagaliya, bokaye, mutanen banza sun shiga cikin ruƙuya na addini, alhalin musulunci ya koya maka ne ka je ka yi da kanka. Mutum sai ya je nemo wani katafaren gafaka, da yake mutanen mu dama tosassu ne wasu a addini, jagwab, sai ya nemo katon gafaka, sai ya nemo wani dambareren hoton Inyasi sai a manna, sai ya nemo wani koyi irin na kamfani ɗin nan, kaga koyi ya kai ka a tsaye, sai ya ajiye a falonsa. Yawa, ya ɗauke kawai addu'an su ga yawa jini na wuce ne a ina. Eh, boka kenan, cikaji magani sai Allah yayi. Eh, cikaji magani sai Allah yayi. Shine yawa. To kaga wannan bokanci ne kai tsaye, wannan bokanci ne. To saboda haka mu kiyaye mu'amala ta ta'amuli da irin wayannan, da ƴan cewa ka zo a maka addu'a na kasuwa, ka zo a maka kaza na kasuwa, da ƴan maganan istikhara. Istikhara daban, istihara daban. Ya kamata ka sani istihara fa tsafi ne.
Annabi bai koyar da istihara ba, Annabi istikhara ya koyar. Istikhara shine wani abun alkhairi ya taso, sai ka nemi zaɓi a wajen Allah. Istihara kuma malamin tsubbu ne maras sana'a ko ɗibgaggen ɗan ƙungiya wanda bai san addini ba, ya ɗauki rukuya a matsayin sana'a, shine zai zo ya ce maka bari ya maka istihara ka gani. Ɗibgagge kenan, jahili a cikin rigan addini. Yawa, to da yawa akwai wasu suna siffanta kansu zuwa ga sunna, amma kuma bokaye ne a cikin harkar rukuya. Wallahi bokanci suke yi. Kai hattara, kar mutum ya raba ka da imaninka. Allah ya sawake. Saboda haka malam, dole ne ka lura in ka je ka san mutum ya yake bada maganin, ya yake, kafin tukunna sai ka karɓi maganin a wajensa. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa kaifiyatuha, yadda ake yin kaifiyan, an yuqra'a wa yunfatha alal marid, za a yi karatu ko a yi tofi wa marar lafiya, aw yuqra'a fi ma'in, ko a yi karatu a cikin ruwa, ko wani irin ruwa, da ruwan sama, da ruwan bohol, da ruwan famfo, da ruwan rijiya, duk ɗaya ne. Ba wani magani da Annabi ya ce dole sai da ruwan sama za a yi, a'a. Da ruwan rijiya, da ruwan sama, da ruwan bohol, da ruwan famfo duka, da ruwan faro duka kana iya addu'a cikin, kuma Allah zai karɓa. Sai dai Zamzam Annabi ya keɓance shi da ina? Da wancan. Saboda haka akwai malaman tsubbu sukan sa a kawo ruwan sama ko shekararren ruwan sama, wai za su ma addu'a cikin, tsubbu ne. Kuma ruwan farko, kaji inda shirkan zai shiga ai. Amma ya ce maka je ka samo ruwa, sai ka ce ga na sama, ya ce eh yawa kawo. Ya ka ce ga na rijiya, ya ce a ko na rijiya ko na wane ne, kowanne kawo kawai. To wannan malami ne na sunna, zai karanta maka Qur'ani a ciki. So da yawa kuma akwai wani usulubi wanda Dr. Ali Ahmar yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi rubutu akan mene, akan littattafai na ruƙuya da sauransu, da yake cewa mutane da yawa sun bar wannan abu. In zamanin marar lafiya shine yake jin ciwo a jikinsa, ba laifi ba ne ka sa shi yayi addu'an da kansa, shine mai cutan. Kuma Allah shine cewa idza maritu, Allah shi yake ba da lafiya, shi ya fi ka jin zafin ciwon, kana iya yi masa kuma sai ka sa ya dinga yi wa kansa. To wannan yakan yi tasiri dan shi yake da cutan. Yawa, shi yasa malaman da suka fahimci addini, suka fahimci isar da sako na ruƙuyan magabata, sukan saka ka dinga addu'an da kanka bayan kuma za a ma ruƙuya, amma ka dinga yi da kanka yana da tasiri matuƙa sosai. Abu na gaba, dole ne ka yadda ba magani ne fa, ba fa ƙarfin magani ke warkarwar ba. Shi magani yana cire cutan da aljani ya sa a jikin ɗan adam, amma magani baya cire aljani kai tsaye. Me yake cire aljani? Shine me? Ayoyin Alkur'ani mai girma da ikon Allah, su suke cire aljani. Ya kamata ka sani, ƙarfin mijan miski da ƙarfin malmus shi kaɗai baya iya cire maka aljani a jiki, shi kaɗai bai iya koran aljani a jikin iyalinka ko iyalinsa, face dole sai an haɗa da ayoyin Alkur'ani mai girma. Ina fata an gane. Kana iya samun habbatu sauda, ka karanto ayoyin Alkur'ani a ciki, ka ba wa iyalinka ta sha idan tana fama da cutan aljani, zaka ga ikon Allah. Ayan Qur'ani kowane iri, ayan Qur'ani ayan Qur'ani ne. Amma ba mu yadda da a buɗe Suratu Yasin a sako safati a cikin ta ba, wannan shirka ne. Duk wani mubin mubin na cikin Yasin a bubbude shi, wannan shirka ne. A buɗe qul huwa wagegiya, sai a sa wato Allahunta a cikinta, sai wawun ɗin ƙarshe sai a buɗe shi ya je ƙarshen allo, wannan shirka ne. Wace ai wannan rubutun ya saba wa karantarwan Annabi. Kuna fahimtar wannan? Yawa, saboda haka dole ne fa mu karantar da matan mu su gane, su dinga fahimtar ma ina da su je tukunna, su dinga fahimtar ina da su je. Allah ya gane da mu addini. Malam ya ce shine wa yusqahul maridu, a shayar da marar lafiyan nan, kama jaa fi hadisi Sabit bin Qais radiyallahu anhu. Sabit bin Qais ya wayi gari bai da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya je gaishe shi. Yana zuwa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama akhadha turaban min Buthan. Annabi sai ya riki ƙasa, wato ainihin na wato ainihin garin Buthan ko angon Buthan, sai Annabi ya riki wannan ƙasan. Faja'alahu fi qadahin, Annabi sai ya sanya wannan ƙasan a cikin wani ɗan kwano. Sai summa nafasa alaihi bima'in, sai ya cakuɗa shi da ruwa, sai ya yi tofi a ciki. Annabi sai ya yi tofi a cikin mene? A cikin wannan ruwa wanda wato ainihin shi Sabit bin Qais aka kawo lokacin da Annabi ya riƙa, Annabi ya damki ƙasan Buthan ya hada da ruwa, sai ya ce Ikshifil ba'ath rabban nas ala Sabit bin Qais bin Shammas. Annabi yayi tofi a cikin wannan, wa sabbahu alaihi, sai annabi ya watsa masa wannan abun a jikinsa gaba ɗaya. Kaga wannan shine abin da ake kira da suna at-tibbun nabawi as-sahih. Wannan likitancin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nan a Abu Dauda, Imam Ahmad ya rawaito shi kuma. An gane wannan? Yace annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa masa a jikinsa, kuma a lokacin alhamdulillah ya samu mene? Ya samu waraka. An gane wannan? Khalid bin Walid shi da kansa akwai lokacin da yakan samu kansa cikin wani irin bala'i cikin dare. Khalid bin Walid yakan tashi ya kai sara da takwabi a cikin dare. Ashe menene? Masu shayatin ne. Yazo ya ba da labari wa annabi. Annabi ya ce to ai wannan hatsari ne. Sai annabi ya ce masa kace a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ay yahduru. Yace wala ban gushe ba ina wannan addu'a sai gashi Allah ya dage mu. Ka gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin likitancinsa Amir sun samu wato ainihin tsakanin shi da Suhail sun zo, Amir ya zo wucewa tare da mene Suhail yana wanka. Karkashin tafsirin wa iya kadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Sai ce tunda nake, Amir ke faɗa ce tunda nake ban taba ganin mutumin da Allah ya masa kira irin wa irin Suhail ba. Sai ya wuce, ashe yana da kambun baka. Take sai Suhail ya faɗi. Aka ɗauke shi ruwa ruwa sai gaban Annabi. Sai Annabi ya ce wani abu ya faru ne? Aka ce eh, Amir ya zo wucewa, ce ku je ku nemo shi. Ka zo da shi. Ina zuwa ya ce masa to ai kai kana da kambun baka. Sai Annabi ya ce ala ma yaqtulu ba'dukum ba'dha, yanzu sashin ku zai kashe sashi? Ya ce ya Rasulullah ni fa ban faɗi komai a kansa ba. Kawai na yabi abin nan sa ne. Ce a'a, ai kai kana da kambun baka. In kaga abu ka ce masha Allah barakallahu fi, shikenan. Walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Saboda haka Amir a lokacin sai annabi ya masa umarni ya alola. Nabi na masa yana yin alola sai aka ɗauko ruwan sai aka yayyafa wa Suhail sai ya tashi. Take tashi. Kaga wannan tibbun nabawi ne na annabi. Saboda lokacin da aka samu mutum na da karfa a jikinsa, ba maita ba fa. Wannan ba maita ba ne, sunansa karfa, halitta ne. Imaninka ko rashin imani bai sa Allah madaukakin sarki ya kasance kace ba zai jarabce ka ba, jarabawa ce. Shine karfa. Duk abin da mutum ya yaba sai ya lalace. Yanzu mai karfa, mai ainu kambun baka, inda zai kalli gilas ɗin ya ce kai wannan gilas ɗin yayi kyau, sai kaga an jima kana yayi crack. Cuta ce. An gane? To abin da ake shine sai a sa mutum yayi alola sai a yayyafa wa marar lafiya. Kar ka zo ka a taro a anguwa tsallake shi ko ka ji taɓarya. Ba haka mutane kawai suke yi ba. Wannan na da bambanci da mene? Da maita. Ya kamata ka sani maita tsafi ne. Duk wanda ya mutu yana maita a garinku, sarkin mayun garinku ya mutu yana maita, matsafi ne, ba a masa sallah. Gairu ulul fadli ne suke masa sallah. Kaman shugaban dila ne na anguwa na wiwi idan ya mutu, shugaban yan sara suka in ya mutu ba a masa sallah, gairu ulul fadli ne suke masa sallah. Kada limamin anguwa mutumin kirki ya zo ya tsaya kan gawansa, a nemo yan wiwi irinsa. Risiban da kuke zargi a anguwa, shugaban barayi na anguwan sai a sashi shine lima, ce baba dan tura mana ka masa sallah. Juya ce usas kabara nawa ma ake yi ne? Yawa, to irin su ake turawa. Dan me yasa ake yin haka? Dan da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wannan zai rage yaduwan barna a cikin al'umma ya ragu. Kada a zo ana mene kuna rige rige dan sara suka angonku ya mutu kuna rige rige da kuma masa sallah. Ku kyala dan iska, yan iska yan uwansa su je su masa. Jibi dan iska dan uwansa ya tabbatar da yan wiwi ne akan gawa. Dan ya guji haka ya zama na kirki. Allah ya sa mu dace. Shine su rasa yanda za su yi da shi, wannan shine daidai. Wasabba alaihi, sai shafa a jikinsa. An ji wannan? Nau'i na gaba na ƙarshe shine malam yakhlu min ash-shirki, kalar ruqyan da bai wofantu daga shirka ba. Wa hiya ruqa allati yusta'anu fiha bi ghairi Allah. Ruqya ne wanda ake neman taimakon wani Allah da shi.
Kuma Allah ya hana wannan, manzo Allah ya hana wannan. Min du'a'i ghairillahi, da yi addu'a ne amma a nemi yardan wani Allah. Wal istighasati, da neman agaji na wani Allah. Wal isti'azati, da neman tsari na wani Allah. Bihi, da wannan addu'an. To wannan shari'a ta hana. An gane? Kan ruqa bi asma'il jinni, kaman ruqya da sunan aljanu wanda sufaye suke yi, malaman tsubbu, malaman dariƙa, jakadun sharri suke yi irin wannan. Aw bi asma'il mala'ika, ko kuma ake nema da sunan mala'iku, wal anbiya'i, da annabawa, was salihin, da salihan bayi. Fa haza du'a'un li ghairi llahi, malai ce wannan addu'a ne ma wani Allah. An ji wannan? Wa huwa shirkun akbar, wannan babban shirka ne, wannan babban shirka ne, shirka ne. Dan siyasa ya je wajen malamin tsubbu, shirka ne. Malami ya nemi malamin tsubbu ya taimaka masa da addu'a, shirka ne, shirka ne. Ba a neman agaji a wajen kowa sai a wajen Allah. Kuma in da a maka addu'a, ka nemi addu'a wajen mutanen kirki, ba matsafa ba. Mulki Allah yake bayarwa. Kada ka sake dan kana neman kansila, wani malamin tsubbun angonku ya saka kaucewa hanya, ya ce za a yi yanke-yanke yawa. To kaga irin haka ne za a je a yanka maka imanin ka kai. Za a yi bisne bisne, ai ba su barka ba. Dama waye ce za a barka? Dama waye ce za a barka? Akwai abin da a duniyar nan zaka ɗauka a barka ne? Na kasuwanci ko karantarwa ko aikin gwamnati ko mene, ko me kake, ba za a barka ba. Shine wani mawaki cikin magabata yana cewa, ya ce duk wanda ya ce ba zai yi komi ba dan na gudun zagi, to daga lokacin zai fara komi. Daga zarar lokacin da kace zaka bar wani abu saboda zagi da cin mutunci, to daga lokacin kuma zaka fara komi. Ina ba ta an gane. Saboda haka a tsaya ta ma muna nan yawa, iya zagi za a yi a bari, iya cin mutunci za a yi a bari, iya duk abin da aka ɗauko za a yi a bari. Muna nan, Dutsen Tanshi ne, dutsen tauhidi, nan gani nan bari. Sarki ya buga ya batta, gwamna ya buga ya batta, azzaluman shugabanni sun buga sun batta, azzaluman malamai sun buga sun batta, kuma haka za ku buga ku batta. Dutsen Tanshi ne, insha Allah ta'ala. Wannan shine, ina fata an gane. Malam ya ce wa huwa shirkun akbar, wannan shine babban shirka. Aw yakunu bi ghairi lisan al-arabi, ko kuma mutum ya je ya dinga addu'an ba da yaren Larabci ba, aw bima la yu'rafu ma'anahu, ko ya zo ya dinga ɗauko wasu maganganu waɗanda ba a san ma'anansu ba, ya zo yana karanta ma ‘yarka, yana wasu addu'o'i wanda baka san kansu ba, ya raga-raga, ya ilu, ya Allahu samadu, ya ifritu, ya wane, duka waɗannan. Li'annahu yukhsha ay yadkhula ha kufrun aw shirkun. An ki wannan ne saboda ana tsoron kada kafirci ko shirka ya shiga. Wala yu'lamu anhu, kuma a kasance ba a sani ba. So saboda haka ka nisanci irin waɗannan. An ji wannan? Fa hadha an-naw'u min ar-ruqya al-mamnu min ar-ruqyati mamnu'un. Wannan nau'i na ruqya mamnu'un, an hana shi a shari'a, bai halatta ba. An gane wannan? Muna fata Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah madaukakin sarki ya raba mu da neman magani a inda bai dace ba. Nasiha gare mu shine, duk wanda ya tashi iyalinsa tana cikin damuwa, to gaskiya kai hattara. Akwai asar da ya inganta da wato ainihin ɗaya daga cikin magabata yake faɗa manzo akan cewa ya ji wani sahabi yana faɗa: man ja'ala lahu muhamman wahidan hammal mi'ad. Dukkanin wanda ya sanya damuwa ta same shi, yayin da zai nemi waraka akan damuwan, sai ya bi hanyar da ya dace wajen warware damuwansa, hammal mi'ad, to Allah zai maye maka gurbin damuwanka, ya zama Allah ne ginshikinka. An gane? Amma wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min humumid dunya, duk wanda damuwa ta same shi sai ya je ya bi hanyar da bai dace ba wajen neman waraka, an ya je ya bi tsubbu, ya bi malamata masu aljanu domin ba da magani, sai malam ya ce to lan yubali Allahu fi ayi audiyati ya halaka. Allah babu ruwansa da wani kwazan sabo ka je ka mutu. Saboda kai hattara wajen neman magani. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala ina ganin za mu dakata. Ga baba can ya riga ka, malam Shehu. Na'am, bismillah baba.
Na'am, kace shawari kake so ka bayar. Shi wannan harka na ruƙuya. Na'am, abu ne wanda yake buƙatar ilimi sosai ma. Sai mun zo akan at-tama'im, ga littafin at-tibbun nabawi na zo da shi, zan daɗa fassala mana abin yadda ya kamata. Abu ne na karatu na ilimi, ba da jahilci ake yi ba. Abu ne kuma mai hatsari sosai, gaskiya ne. Na'am. Shine shirka, laifin da yafi muni. Cikin wannan layin ba wuya mutum zai shiga shirka, haka ne magananka. Saboda haka shawarin da kake bayarwa, kowa ya kamata ya sa wa kansa, kusan wajibi ne a kansa ya nemi wannan. Bai zama wajibi akan kowa ya nema ba, amma dai ya kamata ka san abin da ya kamata ka sani na ɗan daidai na yadda za ka yi ruƙuya wa kanka. Bai zama kowa sai ya iya ruƙuyan kowa da kowa ba idan akwai masu yi, amma dai wajibi abin da yake kanka an so ka koya, ba dan komi ba nan ka dinga yi wa iyalanka ma da yaranka. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare mana imanin mu. Na'am, Malam Yusuf. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, Malam Yusuf. Tunatarwa akan abin da ya ta maimaituwa a cikin karatun nan. Shi ruƙuya ba a yin sa sai da lisanul arabi. Na'am. An faɗa an maimaita. Na'am. A cikin Sahih Muslim, na'am. Sharhin da Imam Nawawi yayi, na'am.
Ƙarƙashin hadisin la ba'asa
Malam yakun fihi shirkun. Na'am.
Cikin abin da yake faɗa, ya iya kiyayewa, yana cewa sharaɗin ruƙuya abubuwa ne guda uku.
Na'am. Na'am.
A samu ya kasance kamar da aka
Kamar yadda aka lissafo a nan wajen. Na'am.
Ya ƙara da cewa au bima yuqafu ma'anahu min ghairi.
Na'am. Na'am. Kuma Na'am.
Misalin arabi. Sai ya ce
Za kuma a iya gane ma'anansa da waninsa. Eh, shi ma yi bayani akan wannan a nan. Shi ma ya kawo nan wajen.
Na gani a nan.
Na'am.
Amma bai shi a nan bai sa min gairi.
Eh, min gairihi ba, na'am. Ya zama za a iya tantance shi da waninsa. Alaman shine in ya zamo da larabci ne, ya zamo in ba da larabcin ba ne za a iya tantance shi da wanda yake na mene, na larabci. Me yake nufi da wannan? Inda zai kasance da larabcin ne ma amma kuma Allah ake faɗa. Inda zai kasance da wani yare ne amma kuma Allah ake faɗa, bai yi ba. Bai yi ba. Dole sai ya kasance da larabci. Kuma inda zai kasance ba da larabcin ba ne, wani abu kuma ake faɗa na kulumboto, to dama wannan shirka ne. Ba ma a maganarsa gaba ɗaya. Na'am. Na'am.
Ya ce bilisanin arabi.
Bilisanin arabi.
Bilisanin arabi.
Ya kasance da yaren larabci.
Aw bima yu'rafu ma'anahu min ghairi.
Ko kuma da wani abin da ake gane ma'anansa da waninsa. Ma'anansa da waninsa ya zamo bilisanin arabi ne, amma ba irin addu'o'in da annabi ya koyar ba. Addu'o'i ne wanda suke na tajriba.
Ana magana da wani yare.
Ba da ana magana da wani yare ba na daban. A ana magana za a iya gane shi da waninsa. Ya kasance da yaren larabcin ne. Ai kaga ya halatta kai da yaren larabcin ne, amma ba irin addu'o'in da annabi ya koyar ba. Ai addu'o'i kala biyu ne, akwai na tajriba, akwai ja'izi wanda da ka iya yi da yaren larabci. An gane? To wannan zaka iya yin sa in ma'anan babu laifi akai. In ka lura ai yana magana ne ƙarƙashin hadisin la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Babu laifi akan ruqyan idan babu shirka a ciki. To sai ka kawo da yaren larabci, ba da irin lafuzan da annabi yayi ba, amma da yaren larabci ne, sai dai ana gane mene ma'anansa wanda babu laifi, babu laifi akan wannan. In ka kawo da yaren larabci ba a gane ma'anansa, wannan bai yi ba. In ka kawo da yaren da ba na larabci ba ana gane ma'anansa, bai yi ba. Kun gane maganan? In ka kawo da yaren da ba na larabci ba, ba a gane ma'anan ba, bai yi ba. Shine ma'anan magana. An gane wannan? Allah ya samu dace. Na'am, malam Abdullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, abin da yake faruwa? Na'am. Akwai kaman ƴan uwa wanda suke jinya na kansa. Na'am. Aha. Sai a ce akwai pastor a Lagos. In an je cocinsa zai ba da magani na me? Maganin kansa.
Suna yawan zuwa. To cutan saratan wanda ita ce kansa, cuta na asartan, ai ita cuta ce wacce ta shafi cututtuka na al'abdan. To cutan abdan wanda ba maradun ruhi ba alqalbi, wanda ba musulmi ba na iya baka magani ka karɓa. Idan aka samu fasto ne yana ba da maganin kansa, ba wai addu'o'i yake yi da me da kalmomi irin na addininsa wanda mu addininmu bai yarda da shi ba, ya halatta ka je ka karɓa. Amma maganan cewa sai ka je cikin coci ka je ka karɓa, me ya kawo ka? A gida da ka iya samun sa ka karɓi abinka ka tafi. Kana iya samun sa a ofis ɗinsa ka karɓa ka tafi, shikenan. Ko ka bashi kuɗi ya turo ma da maganin kansa, ba musulmi ba ne, ba laifi ba ne wannan. An gane? Amma maganin aljanu bai halatta ka karɓa ba, na addinin mu ya ishe mu, alqur'anin mu zai mana magani ba tare da mun nemi agaji da wani littafin wani waje ba. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Maganar ya fito? Allah ya sa mu dace. Na'am, wa alaikumus salam.
Magana da kake na Alƙur'ani wanda ake babban wawu da wannan.
Da babban wawun a shigar da shi na tsubu.
Yawwa, a kowane za ka gana fuskan shi ana manna shi. Irin shi kake bayani?
A'a, ina magana ne wanda ake ruƙuya. Ai baya halatta ma jin manna wayannan ayoyin Alqur'ani man wannan su a bango. Qur'ani ba an yi shi domin hoto ba ne ba. Qur'ani ba dan ado aka yi shi ba, an yi shi dan a karanta yi wa'azi ne. A gane? So wannan bai halatta ba. Zanen Alqur'ani da ake ana mannawa a bango, Ayatul Kursiyyu da sauransu da Qul Huwallahu Ahad, wannan bai halatta ba. Baya cikin shiryan Annabi Muhammad. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata ne mutane su nisanta, bayi da asali a addini. Yawa, in ba mutum ya dinga karanta Alqur'ani a gidansa, sanya fostan Ayatul Kursi ba shi ya hana, ba shi da hana shaydani shiga gidanka ba. Yawan karatun Qur'ani ne, yanda Annabi ya faɗa, iqra'u suratul Baqara fa inna shaytana tunfaru min baitin tuqra'u fi suratul Baqara. Wannan shike koyaran shedanu a cikin gida, ba wai manna suratul Baqara ko Ayatul Kursi ba ko laqad ja'akum ba. Duk wannan baya cikin shiryan Annabi. Allah ya sa mu dace. Na Malam Tijani, na magana Malam Abdullahi, masu karɓan maganin nan. Na to dama mun faɗa, in dai aka samu faston nan kulumbotonsa yake karantawa ko tsafinsa, bai halatta ba. Amma magani ne na typhoid, na malaria, na cancer, na kidney, na hepatitis A ko B ko C ko ma wanne ne, kowanne mutum zai iya karɓan maganin, daidai yake da wanda yake a asibiti ba musulmi ba, ka je karɓan magani a wajensa ko ya maka allura, duk ɗaya ne. Wannan babu laifi a kai. Aran ma tambaya na ƙarshe, hadiri ne ke tasowa. Na'am, tambaya na ƙarshe. Na'am. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mana gaba ɗaya. In mutumin banza ne, bai kamata mutanen kirki su yi roshin wajen yin sallah kansa ba. Na'am. Na'am. A shi munafunci yayi wani abu ne koyayye na ayatul munafiki thalathun: idza hadasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Iza wannan ruwaya mai uku, akwai mai huɗu, wa idza khasama fajara. Ya zama mutum yana da wannan alamun munafurcin duka ya abun nan, kuma munafurcin tashi ai ba munafurci ba ne itikadi, nifaq ne amali, nifaq ne na aiki, ba za mu ce ba za a masa sallah ba. Wanda yake nifaqul itikadi shine ba za a masa sallah ba. Yawa, sai dai ku ci gaba da masa, ku yi nasiha da hali irin nashi, amma za ku masa sallah a anguwa. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.